Ka san Bahaushe yakan ce wai ƙarshen tika tika tik.
Tik, kwarai.
Kuma ni na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya.
To.
Wato Malam Abdullahi, wannan abu yana ƙara jawo hankali. In ji Bahaushe ya ce it is getting, Bature ka ya ce it is getting interesting.
To, wato abin yana da sha'awan ji da saurare da kuma gani.
Ka san sai na ɗan cika ku da Hausa fa kaɗan tukunna. Wai wanzami aka ce bai son tsago.
Eh, bai sai haka ne.
Shi Shi ministan birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya yi ƙaurin suna a Najeriya, ya yi ƙaurin suna har wajen Najeriya.
Shi yana yi amma kuma baya so a mishi. Abuja.
Wannan kuma bai gaza samun nasaba da irin taimako da ita gwamnatin tarayya take bashi da ƙarfi da take bashi wurin ganin cewa, kamar yadda ɗazu ka faɗa a gabatarwanka, ya rusa jam'iyyun adawa saboda ita gwamnatin ta zamto ita ce kaɗai mai ci. To amma kamar yadda na gaya maka, ƙarshen tika tika tik. Ni zan yi ƙoƙarin in yi mai adalci. Dalilin da yasa na ce zan yi mishi adalci shine lokacin da aka yi zaɓen ciro na wannan jam'iyyar adawa ta PDP na ƙasa a nan Abuja, inda suka yi takara da shi da Wazirin Adamawa da kuma Aminu Waziri Tambuwal. An kai matakin da ya samu kyakkyawan zato da kyakkyawan fatan cewa shine zai yi nasara. Saboda wasu abubuwa da suka ƙulla a lokacin, in baka manta ba, suna gwamnonin jihohinsu. A lokacin suna da gwamnoni masu ɗan yawa. Kuma shi Nyesom Wike, idan za ka yi mai adalci a lokaci guda, ya yi wa ita wannan jam'iyyar hidima biyon yadda duk kake tunani.
Ita PDP kenan.
A lokacin da suka samu matsala a zaɓen 2023, ya zama kamar shi kadai ya zo ya tallafa jam'iyyar, yake
Kamar yadda yake riƙe da ita.
Yake ta tarairayanta har aka zo, I mean 2019, har aka zo 2023. Da aka zo 2023, shi yana ganin ya yi mata bauta, yana ganin ya taimaki mutanen cikinta, including gwamnoni. Domin a lokacin duk gwamnoni da ka ƙirga wanda suka samu matsala da shi ɗin nan, dukkansu a lokacin shi ya rinka tallafa su.